Annabi sallallahu alaihi wasallam baki uku ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut. La'anallahu man amila amala qaumi Lut. La'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine mawadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. A wata riwaya, mal'unun man waqa'a ala bahima. Annabi ya ce tsinanne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda ya aikata irin aikin da mutanen Annabi Lut suke aikata. Yanzu ba har lasisi suke nema a ba su ba? Eh, kuma annabi ya faɗa. Inna akwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abin da na fi tsoro kar ya riski al'ummata, annabi ya ce amalu qaumi Lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, annabi ya ce ina tsoro al'umma na ta same shi. Eh. Eh. Haka ne. Inna akwafa ma akafu ala ummati. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsorace ma al'ummata amalu qaumi Lut, shine su shiga harkar luwaɗi. Eh. Kuma akan neman abin duniya. Kan neman abin duniya. To abin da Annabi Lut alaihi salatu wassalam yi fama da mutanensa akai kenan. Ba ruwansu ma da mata. Kasan mutum dama in ya zam ya daku a cikin al'amarin, to bayi ma sha'awan mace. Ko mace zai nema sai dai ya yi luwaɗi da ita. Haka idan mace ta dake a harkar maɗigo, to ita ma ba ta da bukatun namiji. Kamar zina ne, Allah ya cire sha'awa na muharramanka a zuciyarka. Saboda ka ba za ka yi sha'awar mahaifiyarka ba, za ka yi sha'awar ƙanwarka ba, ba za ka yi sha'awar yarka ba. Duk wadda aka haramta muku aure, Allah sai ya zare wannan sha'awar a cikin zuciyarka. To idan mutum ya zama dakakken mazinaci, to haka sha'awar duk shi kuma abin da aka halatta mishi yake fita a ransa. Ba zai sha'awar matarsa ba, zai iya wata 6 bai kusanci matarsa ba, amma zai iya bin matan wani ya nema. Haka ne. Zai iya wata 6, shekara bai kusanci matarsa ba. Amma duk kankantan yarinya da zai ga ta wuce a unguwa, za ga ya fara bibiyanta. Ito kaga rayuwa kuma kai kanka dole ka yadda albarkar rayuwarka ta fita in kawai gari a cikin wannan. A innakum lata'tunar rijala, ya ce yanzu ku ɗin nan za ku dinga zakke wa maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabila, kuna fashi, kuna tsare hanya, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zakkewa da munanan alfasha hatta a majalisan zamanku. Yace yanzu ku haka za ku rayu. Duk wani majalisi da suke zama za ka samu to daba ce ta alfasha, za ka iya zuwa za ka wuce ka samu sai su yi tsaye su yi tsiraici. Duk wani fasadi, duk wani fasadi sun haɗa shi. Allah ya tada Annabi Lut ya ce ya yi kira, ya yi da'awa. Dama duk irin waɗannan abubuwa kira ne. Shi yasa duk juyin duniya da za a yi, kar ka dinga rabuwa da wuraren da za ka dinga jin wa'azi.
Su waɗanda suka gabace mu, mutum da kansa yakan je ya samu mai wa'azin ya ce kamun wa'azi akan kaza. Ce ba na iya sallan dare, ba na iya kaza, amun wa'azi akan kaza, amun wa'azi akan kaza. Yau ne in ana wa'azi ya shafi aikin mutum sai ya ce habaici ake mishi. Haka ne, haka ne. Karka dinga rabuwa da gun wa'azi, karka dinga rabuwa da gun wa'azi, karka dinga rabuwa da inda zaka ji an ce Allah ya ce, annabi ya ce. A innakum lata'tunar rijala, yace yanzu ku dinnan ba ku da aiki sai bin maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabila, bayan wannan mummunan aikin kuma ku je ku tsare hanya kuna fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma ku dinga zuwa da munkari, alfasha da mummunan aiki har wuraren zamanku. In dai za ka gifta ta inda suke, to sai barna ya taso, sai barna ya taso. Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, jawabin mutanensa bai kasance ba. Ba kun ji kalmomin da ya gaya musu ba? Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, amsar da suka bayar bata kasance ba illa an ƙalu, sai kawai cewa da suka yi, itina bi azabillahi in kunta minas sadiqin, ka zo mana da azabar Allah har in abin da kake kai ko kake kira a kai kana daga cikin masu gaskiya. Suka ce kawai ka ce Allah ya mana abin da zai mana. Eh. Ai duk haka suke yi, duk haka suke yi, duk haka suke yi. Samudawa ba mun karanta ba? Suka kashe raƙumar Annabi Salihu, suka ce mishi ka ce ma Allah ya yi abin da zai.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Bayan gargaɗi da ya musu, Allah ya ce fa'aqarun naqa, suka je suka kashe raƙumar. Wa qalu ya Salihu, suka ce mishi ya Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da duk abin da kake alƙawartawa. Ka ce in ba mu yi imani ba Allah zai mana kaza, in ba mu yi imani ba za a mana kaza, in mun kashe raƙuma da a mana kaza. To duk abin da kace zai faru muna jira ya faru. Haka Adawa suka na'am.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ka ji ko? Kalu suka ce aji'itana litalfitana ai litasrifana an alihatina, suka ce ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu, mu daina bautan gumakanmu. Fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana. Ka ce in ba mu yi imani ba akwai azaba, in ba mu yi imani ba akwai wuta, in ba mu yi imani ba Allah zai mana kaza. Fa'atina bima ta'iduna, suka ce abin da kake alkawartawan ka zo mana da shi. Haka mutanen Makka suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idh qalu Allahumma
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, kaji su har da ma Allahumma za su yi rashin arziki. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika, idan wannan alqur'anin gaskiya ne daga wajenka ne, kai ka aiko Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi, muna jira Allah. Allah suka kira. To yanzu duk waɗannan ba ƙananan 'yan iska ba ne?